Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? Hakika wasu abubuwan da ke faruwa a kafafen sadarwa, musamman shafin TikTok, abin ya wuce gona da iri, wanda tabbas ya kamata a ɗauki mataki.
Ce a ƙasa
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Babban abin tsoron ma kuma shine 'ya'yan da za su taso a nan gaba, domin masifar kullum ƙara ƙaruwa take.
Sai miyo karatu.
Kai mu je miyo karatu.
To a halin yanzu dai wasu daga cikin 'yan mata da samari sun fito da wani sabon al'amari a shafin TikTok, inda ake nuno su riƙe da littafin Alƙur'ani mai girma a hannunsu kuma suna tiƙar rawa ba tare da la'akari da mahimmancin abin da ke riƙe a hannun nasu ba.
Mu je mu nema mu samu komai.
Hakika wannan lamari ya yi muni da yawa, kuma tabbas iyaye suna da muhimmiyar rawar da za su taka wajen magance wannan matsalar da take tasowa.
Karatu baka zama, baka zama.
Malam bin Qasim Hotoro shine wallafa wannan al'amari akan shafinsa na Facebook. Yanzu kuma za mu haɗa ku da malamin domin ku ji ƙarin bayani.
Me suke yi? Yanzu wata ɗabi'a ake yi shine za a ɗauko Alkur'ani da carbi. Wai wani mutum ya yi wani kiɗa, ya yi waƙa. Ko me yake faɗa a waƙan? Ni ban ma san me yake faɗi ba. Ko me yake cewa ne? Ko menene menene oho? Wai ko ganawa ne ganawa? Wata sai ta ɗauko man shafawa da turare, sai ta ce ita ganata. Tana rawa, tana tambili, tana haka. Wasu kuma sai su ɗauko carbi da Alkur'ani suna rawa, suna cewa su ma gana su. Wannan fitina ce ko ba fitina ba ce? Kuma matanmu na musulmai, Kur'ani, Kur'ani ki ɗauko kina rawa kina cewa gana ki, rawa da Alkur'ani a hannunki. Wa iyazu billahi. A ina? A TikTok. Kaga TikTok kwazazzabo ne na jahannama. Duk wanda ya shiga wannan fage, in ba alheri zai yada ba, to ya sa kafan shi a jahannama. Daga nan gangarawa kawai za ka yi. Wannan fitina da mai tai kama. Yanzu abin da ake yi ma bayan wannan, kwanan nan aka samu wata ta yi gasar yaga kuɗi a TikTok. Yaga kuɗi. Ita ma ta fito, wai ana gasan meye meye ko sutura ne, ita kuma ta ce gasar yaga kuɗi za a yi, wanda zai iya ya fito. Ta ɗauko dola, dola ta keta. Sai wani ya mata comment, "Haba baiwa Allah, ya za ki yaga kuɗi? Ana fama da musifa a Najeriya, da tashin hankali, da talauci, ki ɗauko kuɗi kina yaga." Sai ta sake yin sabon bidiyo. Sai ta ɗauko 1,000 ta ce, "Ai ba ni jefa ko a bala'in ba, ku tuntuɓi shugabanninku." Sai ta fyace majina da 1,000 ta yar. Hausa Fulani. Hausa Fulani. In ka shiga YouTube za ga wannan. Da za ka na da bidiyo a wayana. Hausa Fulani. A nan Najeriya aka samu fa lokacin aka yi gasan ƙona kuɗi. Kun manta? Kuma suwa suka yi? 'Yan arewa. Kai ɗan arewa kana da bakin magana cewa wai ba ku zauna lafiya ba. To ya za ku zauna lafiya? Eh? Allah tsoron ku yake ji da zai ba ku zauna lafiya? Kaga wannan musibar da kake ganin ta wasa da Alkur'ani, in ba a fito an magana a kanta ba. Ka ganta. Yau na so in magana a kai jama'a. Saboda ni na saki bidiyo ta private ya fi tafiya ne. Sako ya fi isa. A'a, yanzu kuma wannan musibar da kake ganin, a'a, su sun fi so a bar su. Yanzu ba abin da ake a TikTok in ba gasan zage-zage ba. Gasan zagi ko wa ya fi iya zagi? Wa ya fi iya cin mutunci? Wani ne ya zage ta, shi kaɗai ya zage ta, ba wanda ma ya ga zagin sai shi. Ta ɗauko ta yi screenshot, mutane 10,000 su ma sun samu zagi. Kowa ya bi. From nowhere, baka san wanda suke kallon bidiyon ka ba. Ina ya tafi? Zamani social media. Abu ya zama abin tsoro yanzu. Yanzu da za ka yi magana yanzu a gan shi a China. Har an harba shi can, an harba shi ina ne. Abin ya zama abin tsoro yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma suwa suka fi wannan musiba? Hausa Fulani. Hausa Fulani. Na rantse da Allah, kar mu zama irin Banu Isra'ila. Kar mu zama irin Banu Isra'ila.
Ina da su na gaya maka sun kai kusan guda 10 a wayana da wani ya turo min.
Yana karanta Alkur'ani yana rawa, yana waƙa.
Yana karanta Alkur'ani yana wa.
Waƙa ma
Eh? Irin wannan fitina da kake ganin ta shine idan ba mu fito mu yi magana akai ba sai bala'i ya mamaye mu. In ba mu fito mun hana ba sai bala'i ya mamaye mu. Tun wuri malamai su fito su gaya mutane gaskiya. Ba daidai ba ne yanzu ka zo ka ce wai shiru a kyala matsalan nan kai shiru. Waye zai shiru? Su zo su jawo bala'i ya zo ya hada da mu? To kowaye ya kama kansa. Yasa har kullum nake faɗi hatta 'yan komediya in za su yi komedinsu da neman kuɗinsu su nisanci sha'anin addini. Domin shi wannan abin a babin musulunci kusan radda ne ba. Radda ne saboda izgili ne da wa. A waƙan da Allah ya ce kar a yi, kar a saurara, wa minan nasi man yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidha huzwa. Wannan fa shine wa yattakhidha huzwan fa. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Haka fa Allah ya faɗa. A'a, Allah da ya magana, Qur'anin da ya ce kar a yi waƙe-waƙe, kar a saurara, sai kika ɗauko waƙan kika saka, kika ɗauko Qur'anin kuma kina rawa kina nuna cewa ke kin isa. Allah wadaran naku ya lalace. Wannan sunan shi jahilci? Wallahi ba jahilci ba ne. Jahilci ne wannan? Kai duk jahilcin ka kai baka san girman Qur'ani ba? Duk jahilcin ka ai ka san girman Qur'ani. Ko a hanya ka gani kai ka san bai kamata ya haka ba. Yanzu kai yanzu da kai musulmi ka zo ka ɗauko Qur'ani kana rawa, in Kirista ya ɗauko yayi me zaka faɗa? Sai ku zo ku ce za ku kona shi ko? Ya aibanta Qur'ani. To ku fara kona kanku. Duk wani cin mutunci da kake gani ake ba addinin musulunci, kafiran nan a wajen mu suke koyowa. A wajen mu suke koyowa. Duk wani rashin kunya da tabara. Kwanan da aka samu wata ta zage malaman addini, ta ci mutuncin malamai. Ga ta yarinya mai ƙarancin shekaru. Wasu suna cewa malam ba za ka yi magana ba, na ce akan wanda yarinya zan magana. Ta fito wai zamani na social media kowa yanzu ya zama bala'i. Hauka tuburan malam. Mu dai wannan social media bai zama mana alheri ba. Ta wani gurin haka ne. Yanzu mu masu wa'azi ma ƙoƙari ake a kore mu a social media in ba ku sani ba. Dan dai kawai ba za mu koru ba ne. Datta as-salafa gashi nan so nawa ana kulla account nashi. Magana kawai yayi akan interfaith sai da Facebook ta kulla account nashi na tsawon kwanaki. Dan me zai yi inkarin akidar interfaith? Kokari ake yanzu a kori masu da'awa social media in ba ku sani ba, na so masu badala su ci karansu ba baka. In ba sa'a ba nan gaba, in ba sa'a ba, in ba harkan badala za ka yi ba, za a baka maka shiga social media ba. Domin duk abin da za ka fara sai ka faɗi ra'ayinsu. Kuma yanzu sun tsakko sabon tsalo shine duk abin da kake faɗi kwamfuta na fassara musu. Kwamfuta na fassara musu. Sun sani. Me yasa ga kwana biyu na dan janye magana akan interfaith din? Saboda idan ka matsayi to dan alherin da kake yadawa ma za a hana ka yada shi. Ubannin gidansu sun ga za ka hana kasuwar su ci, sai su kulla account din. Yanzu ko shafinmu na YouTube ga ta na Asali Islam TV, sai da mutane suka matsa wajen reporting din wannan shafin saboda duk karatun da aka saki mai zafi nan za a jefa. Ƙarshe gashi na sun lalata shafin. Reporting kawai mana ta yin iska. To wasu damuwansu duk ran da suka gama a social media hankalin sashi yake. Yasa duk ran da ba a gama ba zai ga ana jin daɗi. Amma in an ga mun leko, to in ka leko ma za mu leko, ya kan ya ka iya. Akan ka buɗe mu akan muka buɗe. Kowa sai ya zuba nashi. Amma ga sunan kana gani.
Allah ya kyauta. Wannan sako ne mutane sun ji kansu. Mu ne mun faɗa, kuma daman faɗin shine dama wajibul manzil akan mu. Shine mu faɗa a ɗauka, in ba a ɗauka ba shikenan. Wanda ya rage ga dukkan wanda, amma wannan musiba kan ba magana ne wanda za a yi shiru ba. Mutane yanzu ba tarbiyya. Ba tarbiyya. Kuma wayannan fa da kake ganin su ba daga sama suka zubo ba. Akwai uwa akwai uba. Wani sanda yar shi take wannan shiriritan bai sani ba.
Kyawu ɗan uwana. Ya tambaye shi mi a dalili, ya bashi amsa iya ganina. Sai ya ce masa yana da.